Ɗorewa. Daga ƙarshen ƙarshe, idan ka kalli aure, wallahi yana tabbatar maka da wani abu ɗaya. Kai baka isa ka sami 'ya'ya ba sai ka haɗa da wa? Mace. Ita ma sai ta haɗa da wa? To kaga haɗin kai ne. Akwai saƙon haɗin kai. Rigar da za ka sa akwai haɗin kai ciki. Dole sai ka sai yadi. Ka je tela ya baka haɗin kai. In za ka yi kwaɗo har da linzami, in ma da siddi ne dai, je ka dai. Kaga mutane aƙalla uku sai da suka haɗu, kaga haɗin kai ne. Dabbobi a dawa sai sun yi haɗin kai don su rikita zaki. Yatsarka ɗaya ba ta cin taliya, jarraba ka gani, sai sun haɗu, haɗin kai ne. Silin tsintsiya ba zai shara ba, wallahi bai isa ba silin, sai sun haɗu. Wa iyakum, kai a matsayinka na mutum haɗin kai ne. Ni sunana wane, mutum ne ƙwaya ɗaya, kai ma haka, amma kai sunan shi kai, ƙafa ƙafa, ƙugu ƙugu, kwankwaso kwankwaso. Waɗannan sai da suka taro a samar da mutum ɗaya. Ashe kenan haɗin kai na nan cikin tafiyarka. Bayan ka fahimci wannan, ƙasashen duniya kafirai sai da suka haɗa kai suka cuce mu. Lokacin mulkin mallaka sun zauna a Berlin Conference a 1886, in ka karanta tarihi, don su mamaye mu, haɗin kai ne. Gamayyar kasuwar ƙasashen Turai ana kiranta EEC a 1957 a garin Brussels, sai da suka haɗu don su mamaye arzikinmu, sai da suka haɗin kai domin aikin banza. A taƙaice sai an samu haɗin kai. Saboda muhimmancin haɗin kai aka ce mu yi sallah a bayan liman ɗaya. A sallah lokaci biyar haɗin kai ne. Aka sake sanya mana wata sallah da adadin masu halartar masallacin sun fi na sallah biyar, sallar juma'a, haɗin kai ne. Aka sanya mana haɗuwa da ta fi ta juma'a yawa, ina nufin sallar idi babba da ƙarama, saboda adadin jama'an sun fi adadin sallar juma'a. Aka sanya mana haɗuwar haɗuwa, gangamin gangami, ina nufin tsayuwar Arfa. Wato aka gaya maka mai haɗin kai. Sannan ku zo kuna rarrabuwa? Muna farraka? Muna shattatuwa? Muna Ahlus sunna? Ahlus sunna ko Ahlus sunsuna? Duk waɗanda suka jawo tafiyar sunna rabuwar kai sun zalunci kansu da kansu. Muna faɗin wannan kowa ya ji. Me dalilin rabuwar mu? Kafirai a ƙasar nan haɗuwa suke don su kai mana naushi. An zuba da jininmu ana kai. Bai ishe mu wa'azi ba? A Jos an zubar da jininmu. Yelwan Shendam har yanzu daga cikin matan ba su dawo ba. Muna rigima tsakaninmu. Ina tsoro kar Allah tambaye mu. Wallahi al'azim. Akan mai rigimar? Haɗuwar Ahlus sunna waye ke kira zuwa ga ainihin maulidi a cikinmu? Wa ke kira zuwa ga zagin sahabbai cikin mu? A'udhu billah. A dunkule muke, Qur'anin mu, hadisin mu, mecece mushkilar? Me zai hana mu haɗu, mu dunkule, mu cure? Bayan kuma umarnin Allah ne. A aure da na fara da shi akwai haɗin kai, domin sai da aka haɗu aka samu 'ya'ya. Shine saƙon. Ku kiyaye, mu kiyaye, kwanaki na tafiya. Fitintunu sun ishe mu. An ɗauki Ƙur'ani an jefa a ƙazanta a Zamfara. Ko kun sani? Satin da ya wuce ina Zamfara a matsayin shugaban kwamitin binciken me ya faru. Alƙalai uku suka zo hotel ɗina, ni ne shugaban tafiya. Suka ce, "Malam, ƙur'anai guda 30 ne a ƙazanta. Za mu zauna lafiya? Mu tsokani Allah?" Inda muna da haɗin kai, mu isa mu dunkule mu ce kowa sai ya fito, sai mun guntula kanshi, wallahi al'azim. Amma ina kuke? Kowa da 'yan akar makallahun shi. Mu kiyaye kanmu, mutuwa na zuwa, kabari na zuwa, za a tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.